Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa tare da ni masu bibiya ta yana muku fata alheri. Labarin da muke ɗauke da shi, ku gyara zama domin jin labarin da muke ɗauke da shi. Bayan zaman taron da an kai taro na ƙasa, to ranar Litinin da ta huce ta gabata, 10 ga watan nan na uku shekara ta 2025, so an yi taro wanda ya ƙumshi wakilai na ƙasa daban-daban. To an gabatar da takarda ga gwamnatin jamhuriyar Nijar, General Abdurrahman Tchiani, wanda takardar tana ƙunshe da abubuwa daban-daban. Abubuwa ne wanda take ƙunshe wanda suka shafi harkoki na tafiyar da mulkin jamhuriyar Nijar, wanda an yi magana cewa shi wannan za a canza tsarin mulkin jamhuriyar Nijar, za a canza kundin tsarin mulkin Nijar. Kundin tsarin mulkin Nijar, daga cikin tafiyar takardar da anka kawo ta sakamakon zaman da anka yi na taron, an yi zama ne an tattauna kuma an yarjejeniya. A maganganun da an yarda da su, wanda an yarda da su, su ne an rushe jam'iyyun siyasa, jam'iyyun siyasa an rushe su. Kuma na ɗaya kuma an ƙara ma gwamnatin jamhuriyar Nijar ƙarin girma, shina da gala guda biyar yanzu. Shine general da arme, general da corps d'armée na sojojin jamhuriyar Nijar, shine soji mafi girma a yanzu a Nijar, wanda yanzu babu wani soji a Nijar wanda yake sama gare shi. Sannan ya zamanto kuma an yi maganganu waɗanda sun ka shafi al'ummar Nijar na cewa 'yan Nijar ya kamata a zauna a tattauna a yahe ma juna dangance da duk abin da ya huce. Wanda sun kai magana cewa tun bayan da aka fara juyin mulkin Nijar, wanda juyin mulki wanda an kai ma bayan an yi Conférence Nationale, duka abubuwan da sun ka wuce an ka zama an ka yahe ma juna, sannan aka yi juyin mulki wanda Ibrahim Bare Mai Nasara ya kifar da mulkin Mamman Usman. Bayan Ibrahim Mai Nasara ya kifar da mulkin Mamman Usman, shi ma an yi irin wannan zama aka yahe ma, aka nemi ahuwar 'yan ƙasa, aka yahe ma juna. Sannan kuma bayan haka shi ma aka yi ma Ibrahim Mai Nasara, Ibrahim Bare Mai Nasara juyin mulki wanda an kai kisan gilla, aka kashe Ibrahim Bare Mai Nasara, aka mishi kisan gilla, juyin mulki mafi muni a jamhuriyar Nijar wanda Dauda Malam Wanke ya yi. Shi ma dai bayan haka aka zama aka ce aka yi nemi yafiya ga 'yan ƙasa, kuma haka aka ce ya kamata a bayyana waɗanda sun kai ma Ibrahim Bare Mai Nasara kisan gilla, wanda har yanzu ba a kai ga bayyana su ba, suna raye ko suna mace har yanzu dai. Inda gwamnatin mulkin sojin Nijar ta yanzu ta ce ya kamata ko da sun mutu ya kamata a faɗi sunayensu domin a gani iyalin Bare Mai Nasara ko suna iya yahiya ko kuma diyya za a ba su. Har yau dai magana ce muke tafe da ita tun lokacin da aka yi juyin mulki, wanda juyin mulki wanda shi ma dai aka yi ma Baba Tanja, shi ma an yi irin wannan zama aka nemi yahiyar 'yan ƙasa, aka yahe ma 'yan ƙasa. To me yasa yanzu a ga wanga juyin mulki da an kai ma Bazoum, shi ma aka ce 'yan ƙasa su yahe, suka ce suka hito bisa kafafe na sada zumunta suna faɗin su ba za su yahe ba, an ci kuɗin ƙasa, alhali kuma tun wancan lokacin ana cin kuɗin ƙasa? Menene yasa wancan lokaci aka yahe kuma wanga lokaci ba za a yahe ba? An ci kuɗin ƙasa kuma kun sani wanda suka ci kuɗin ƙasa, kuma an san su, an san wanda suka ci kuɗin ƙasa tun wancan lokaci har bisa yanzu, kuma suna annan suna cin kuɗin ƙasa, kuma har yau menene yasa yanzu ba za a yahe ba? Yanzu ne mutane sun fara sanin darajar Nijar ko ƙaƙana? Fata alheri zuwa gare ku. Ya kamata mutane ku zamanto masu yahiya, don saboda an ka ce Ubangiji da kanshi mai yahiya ne, balle ɗan adam. Kenan duk abin da ya huce ya wuce, a daina maida shi, a daina maido shi baya. To kiran da za mu yi kuma zuwa ga su hukumominmu na jamhuriyar Nijar, sun ce ba su ba siyasa, ba su siyasa, kuma sun bar dimokuraɗiyya, ba zancen dimokuraɗiyya. To ya kamata duk abin da za su yi, saƙo ne na 'yan ƙasa nake badawa, wanda duk abin da za su yi ya kamata su yi muna shi bisa adalci, shari'a bisa adalci. Duk abin da za a yi a yi shi bisa adalci. Duk abin da ɗan ƙasa yake buƙata ya kamata a karɓi shawarar ɗan ƙasa idan ta cancanta a karɓe ta. Duk abin da za a kawo na shawara in dai ta 'yan ƙasa ce, to ya kamata a duba a gani shawarar nan mai karɓa ce, a karɓe ta. Amma ba a cewa ɗan ƙasa a matsayinka na ɗan ƙasa ka ba da shawara ai biris da ita, a nuna kai baka san komai ba. Duk wanda an kai cikin shawarwarin da ake badawa akwai shawarwari na ƙwarai. Daga cikin shawarwarin da 'yan ƙasa suke badawa, Suna ƙumshi buɗe iyakar bodar ƙasar Benin da Nijar da kuma ci gaba da hulɗa tsakanin ƙasarmu Nijar da Benin, wanda abu ne wanda zai kawo ma mutane sauƙi, zai kawo ma talakawa sauƙi. Dukkan wanda suke shige da fice a wannan wajen ya kamata suna buƙatar buɗe wannan iyaka ta tsakaninmu da Benin. Sannan har yau mu'amalar mu da Nijeriya har yau a ƙara ƙarfafa ta. Ƙasarmu Nijar da Najeriya, mu'amalar mu da Nijeriya ita ma a ƙara ƙarfafa ta. Yau duk wanda kaga suna hitowa suna maganganu akan Nijeriya da Nijar domin a sami matsala, to mutane ne waɗanda ba su son mu, ba su son Nijar, ba su son Najeriya. Yau dangantakar mu da Najeriya abu ne wanda yana da ƙarfi sosai. Ya kamata a ce yau Nijar da Najeriya an zama da uwa ɗaya uba ɗaya. Duka abin da ya shafi Nijar ya shafi Najeriya, abin da ya shafi Najeriya ya shafi Nijar. To amma masu hitowa suna maganganun da ba su dace ba tsakanin Nijeriya da Nijar ba mutane wanda ya kamata a saurara ba. Mutane ne wanda ya kamata a yi banza da su. Mutane ne wanda suke suna da bambancin ƙabilanci, suna nuna bambancin ƙabilanci ƙarara. Abu ne wanda duk wanda ya saurari wannan maganganu ya san da mutane ne wanda suna son su kawo mutane saɓani da ruɗani cikin al'umma. Ta haka muna kira ga gwamnatin Nijar da ta Najeriya da al'ummar Nijar da ta Najeriya, ya kamata mu makan karatun ta natsu. Duk abin da ya ma Nijeriya ciwo ya ma Nijar ciwo. Don haka mu ba za mu rungume hannuwa ba mu kalli wannan al'amari da ake yi ana zage-zagen juna, ana cin mutuncin juna, mu yi shiru. Dole za mu dinga hitowa muna taka ma wannan mutane burki. Fata alheri zuwa gare ku, daga naku Media Niger TV ke kawo muku wannan labarin. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun labarin da muke kawo muku a kowane lokaci.